Step 5B, matakin koyon karatun Turanci cikin ƙwarewa na biyar kashin B. Kuma har yanzu wannan cigaban kashin A ne, 5A ne. Har yanzu kuma zamu cigaba da amfani da wasulan a, e, i, o, u domin mu ƙarasa ganin yadda A ta zo a bayan gaɓar sauti ko kuma a bayan kalma, da yadda za a karanta ta ko kuma da yadda za a karanta kalmar duk yadda ta jujjuya insha Allah. Nan ekwa, ekwe, ekwi, eko, eku. Sai wannan saboda sautin kwa ne, sautin kwa. Sai wannan ra, sautin ra, era, ere, eri, ero, eru. Era, ere, eri, ero, eru. Esa, ese, esi, eso, esu. Eta, ete, eti, eto, etu. Eva, eve, evi, evo, evu. Ewa, ewe, ewi, ewo, ewu. Exa, exe, exi, exo, exu. Eya, eye, eyi, eyo, eyu. Eza, eze, ezi, ezo, ezu. To shima wannan kamar yadda aka yi na baya, ka karanta ko ki karanta sau 11, sannan sai ki kwafa ko kuma ka kwafa akan takarda. In ka kwafe shi akan takarda, sai ya zamanto ka riƙa nuna min yadda me kake karantawa. In ka nuna wannan eka, ekwa, sai ka nuna min ka karanta in ji. Kowanne har ka je ƙarshe. Ka ɗau hoton ka turo min domin in duba mu ga inda yake da wannan improvement, wato gyara, sai a gyara ma.